Tsoffin 'yan majalisun Najeriya 17 sun yi watsi da goyon bayan Tinubu a zaɓen shekara mai zuwa. 'Yan majalisar daga jam'iyyu daban-daban, ciki har da tsoffin shugabannin majalisar dattawa Pius Anyim da Ken Nnamani, da kuma tsoffin kakakin majalisar wakilai Patricia Etteh da Yakubu Dogara, sun bayyana cewa ba su amince da taron tsoffin 'yan majalisa da aka shirya domin goyon bayan Shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2027 ba, suna cewa an yaudari jama'a ne da sunansu. A rahoton da jaridar Daily Trust ta wallafa, an ce ƙungiyar ta tsoffin 'yan majalisa ce ta fitar da sanarwar goyon bayan Tinubu a ranar Asabar a taron da babban hafsan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila ya jagoranta. Sai dai ƙungiyar ta fitar da wata sanarwa ta haɗin gwiwa da ta ce ba su halarci ko amincewa da kowane taro da aka shirya ƙarƙashin sunan tsoffin 'yan majalisa na goyon bayan shugaban ƙasa ba. Sun yi gargaɗin cewa kada a ruɗi jama'a da abin da suka kira shiryayyen wasan siyasa. Suna zargin cewa goyon bayan ya samo asali ne daga tayin alawus-alawus ba tare da sahihan shawarwari ba. A cewarsu, ba za a iya samar da cancanta ta hanyar kuɗi ba. Suna cewa taron kasuwa da kuɗi ne na siyasa da aka tara wasu mutane kaɗan domin farfaganda. Sun jaddada cewa ƙananan mutane ba za su iya wakiltar ɗaruruwan tsoffin 'yan majalisa a faɗin Najeriya ba, tare da ƙin amincewa da amfani da sunayensu ba tare da izini ba. Tsoffin 'yan majalisun na Najeriya sun kuma buƙaci gwamnati ta dogara da sakamakon aiki da suka haɗa da tsaro, samar da ayyukan yi da daidaita tattalin arziki. Ba wai nune-nunen goyon baya ba, saboda a cewarsu aiki ne ke mulkar ƙasa ba goyon baya ba. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.